Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. So kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Bara a Kufai. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na huɗu. So a yau insha Allah za mu tashi babi na biyar, sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sun bayan dawowarsa daga makabarta ya yi wa DPO umarnin duk inda kamar da yake lalle a kamo shi a garkame shi, domin shi ke da alhakin kashe mishi da, kamar yadda suke da shi a rubuce cikin fayil ɗinsa a wancan lokacin da ya sa suka kama yaron. Shigowar DPO cikin falon shi ya katse mishi kuka da tunanin da yake yi, ya ɗago da jajayen idanuwan shi yana kallon shi. Sai sauke ajiyar zuciya da jan majina yake kamar ƙaramin yaro. Har DPO ya nemi guri ya zauna, idanuwan shi kyar a kansa. Yallaɓai, duk inda muke tunanin za mu samu yaron nan fa mun je ba mu same shi ba. Amsa ɗaya muke samu daga gurin 'yan layin nasu, wai ya tafi Kaduna tun kwanaki 5 da suka wuce. Ƙarya ne, ya katse shi da murya mai cike da hargagi. Ɓoye shi suka yi don sun san dole zan sa a kamo shi. DPO, duk inda ya shiga ina buƙatar ku nemo min shi. Kisa mafi muni nake so in yi mishi. Dole sai ya ɗanɗana irin azabar da ya gana wa Ado kafin ya mutu. Zai san ya taɓo wa kanshi balbalin bala'i. Ya ƙarasa faɗin haka bakin shi na kumfa saboda tsananin fusata. Zuciyarsa kuna kawai take yi, bai ƙi ya rufe ido ya buɗe yanzu ya ga Kamal a gaban shi ba. Tabbas da sai ya mutsutsuke shi kamar wulaƙantaccen ƙwaro. Yallaɓai, wannan karan akwai matsala fa, DPO ya faɗi haka yana murza gashin bakinsa. Bai jira cewarsa ba ya ci gaba da cewa, kwai da muka je neman shi, matasan layinsa taso mana suka yi kamar za su cinye mu ɗanye, suna faɗin lallai idan muka kama shi sai sun ƙona gidanka, sannan su ƙona ka da ranka, sai dai duk abin da hukuma za ta yi ta yi musu. Zaro idanu yayi yana kallon shi, babu abin da ya tsorata shi irin cewar da aka yi za a ƙona shi da ran shi. Shi da yake burin daga ciyaman ya fito takarar ɗan majalisar jiha, idan aka ƙona shi ya mutu a ina zai yi takarar? Yanzu me ya mafita, DPO? Domin ba na so yaron nan ya ƙara ko kwana ɗaya a raye ba tare da na tura shi inda ya aika Ado ba. Wani mungun murmushi yayi yana tanɗa gefen baki irin na miyagun 'yan sandan da suka saba karɓar cin hanci. Mafitar guda biyu ce, yallaɓai. Ta farko shine ka shigar da yaron ƙara kotu kana tuhumar sa da kashe maka ɗanka. Ina ɗayar mafitar? Duk da na san idan na shigar da shi ƙara duk tsawon lokacin da shari'ar zai ɗauka ni ne mai nasara, amma ba na buƙatar zuwa kotu, duk harka ce ta ɓata lokaci. Na fi so tsakaninmu yau da gobe in ɗauki matakin da ya dace. Mafita ta biyu za ta tabbata ne matuƙar za ka saki kuɗi, yallaɓai. Kamar nawa ake buƙata? Ya tambaye shi ba tare da wata shakka ba. Ko miliyan biyu biyu ka ba da sai a yi maneji da ita, yallaɓai. Zan ƙara maka da 500,000 akan miliyan 2 matuƙar ka kawo min gawar yaron nan Kamal. Ni kuma zan tabbatar aikinka ya tafi yadda kake buƙata, sannan zan yi da taka tsantsan yadda ba za a taɓa gane da hannunka a cikin kisar shi ba, balle har siyasar ka ta taɓu a gurin abokan hamayya. Good point, DPO, ka tuna min ba na buƙatar 'yan uwan shi su sami ko da gawar shi ne. Kai ko labarin kashe shi ma ba na so su samu, domin babban abin zargi a gurin su ne. Ina so ka yi mishi kisan wulakanci mafi munin wulakanci, sannan ka batar da shi inda ko kusa ba za su taɓa samun shi ko labarin shi ba. Su kasance kullum cikin dakon dawowar shi ba tare da sun san ya tafi kenan har abada ba. Kaga idan ka yi haka babu ta yanda za a yi su zarge ni, balle har su yayata 'yan adawa su samu abin yarfe a gare ni. Ka sa a zuciyarki aikinka ya kammala, yallaɓai. Jinjina kai yayi saki wani mangon murmushi, sai a wannan lokacin ya ji sauƙin damuwarsa. A take ya rubuta wa DPO cek na naira miliyan 1.5, sannan ya yi mishi alƙawarin aiki yana kammala aikin zai ba shi cikon miliyan 1. Da haka suka rabu, ya tashi ya fito gurin abokansa da suke zaman karɓar gaisuwa a ɗakin ganawa da baƙinsa. Zazzafar bincike ake yi ga duk motar da za ta shiga cikin garin Kano, musamman motar da aka tabbatar ta haya ce. Yanda suke binciken da zafi-zafi shi ya ƙara tabbatarwa da masu wucewa lalle ko me 'yan sandan suke nema abu ne mai muhimmanci. Yana zaune a kujerar can baya ya runguma jakarsa a cinyarsa, sannan ya ɗora kanshi a saman jakar yana barci. Duk cakwakiyar binciken da ake yi bai sani ba sai da binciken ya zo kan motar da yake ciki. Ya ji 'yan sandan suke bubbuga jikin motar da tsawa suna faɗin kowa ya fito, sannan ya farka. Mamaki ne ya kama shi domin bai taɓa ganin checkpoint a hanyar ba, ko kwanaki 2 da ya wuce babu 'yan sanda a hanyar. A yanzu ko me ya kawo su oho? Ya ba kanshi amsa sannan ya yunkura ya fito bayan duk mazauna kujerar gaban shi sun gama ficewa. Yana fitowa hankalin 'yan sandan guda uku ya koma kanshi, cikin minti 2 suka damƙi gefen rigar shi kamar sun kama ɓarawo. Sannan suka ɗauko waya suna ƙara duban hotonsa, shine ko ba shi ba ne. Ganin shine yasa suka ƙara damƙe shi don kar ya samu damar zillewa, suka nufi motar su da shi.
Turjewa ya fara yi yana tambayar su lafiya, me yayi da za su tafi da shi. Ganin yana neman ɓata musu lokaci ya sa ɗaya daga cikin su ya kifa mishi mari da kafcecen hannunsa. Take ɗauke wuta na wasu daƙiƙu da wannan damar suka samu suka tura shi cikin motar. Sannan suka bige ta da matsiyacin gudu suka harba titi. "Oga, mun same shi," abin da ya ji ɗaya daga cikin su ya ce kenan a waya. Hankalin shi ne ya ƙara tashi domin bai san ina ake nufin zuwa da shi ba. Ganin daji suka nufa da shi sun bar hanyar da za ta sada su da cikin gari gaba ɗaya ya sa hankalin shi ya ƙara ɗigunzuma. Daga can ɓangaren murmushi yayi, bai tsammaci aikin zai zo mishi da tsananin sauƙi kamar haka ba. Tunda ya tabbatar Kamaluddin yana Kaduna kamar yadda wan mahaifinsa ya sanar da shi. Sannan ya ƙara mishi da cewar sun yi waya da shi ma a ranar kuma ya tabbatar mishi da a yau zai dawo. Shi sa ya yi tunanin ya tura amintattun yaran shi su rinƙa binciken motocin haya masu shiga garin Kano. Ko Allah zai sa su yi katarin samun shi, sai gashi kuwa Allah ya gajarta mishi wahala. An same shi cikin sauƙi. Tafiya mai nisa suka yi a cikin daji sannan suka iso inda ogan yake jiran su. Suna zuwa suka faka motar can gefe suka cakumo wuyan rigarsa suka fito da shi. Watsar da shi suka yi a gaban DPO kamar wani kayan wanki a wulakance. "Wato kai baka ji gargaɗin da muka yi maka akan iyalin ciyaman ba ko? Saboda kai shege ne shine ka lallaba ka kashe mishi ɗa kisa mafi muni ko?" Ya tambaye shi yana zaro mishi ido da yake a wancan lokacin bisa jagorancin su ne suka kama Kamaluddin ɗin a gidan ciyaman har sai da ya kwana 3 a gurinsu. Shiru Kamal ya yi mishi sai a yanzu ya fahimci dalilin da ya sa suka kamo shi. Farin ciki ne ya lulluɓe shi jin cewar Ado ya mutu, an yi ɗaya da ɗaya kenan, kowa ya rama babu bashi a tsakaninsu. "Friday," ya sa ɗaya daga cikin 'yan sandan da suka kamo shi ya amsa da hanzari muryarsa cike da biyayya. "Ku yi mishi ɗaurin talala a jikin bishiyar can," ya ba su umarnin haka yana tsaye jingine da motarsa. "Ok sir." A cikin mintuna ƙasa da 10 suka yi mishi wani mungun ɗauri a jikin bishiyar. "Yawwa, to ku yi ta dukan shi har sai ya manta sunan shi." "Ok sir." Nan take suka fara mishi rubdugu da dukkan ƙarfinsu sai kuma DPO ya ɗauko wayar sai yana bidiyo rikodin ɗin duk abin da yake faruwa. Ba su daɗe suna dukan shi ba ya langabar da kanshi ƙasa alamun ya suma. Ruwan suwan ya ɗauko a motarsa mai sanyi. Tarara ya watsa mishi wata nannauyar numfashi ya ja sannan ya farfaɗo a firgice. Umarni ya ba su akan su riƙe mishi kan Kamal ɗin. Wata 'yar ƙaramar wuƙa ya ɗauko a cikin motar sai ya zaro ta daga cikin gidansa ya nufi Kamal ɗin gadan-gadan ya damƙi kanshi. Ya ɗaga sama sannan ya fara yayyaga mishi fuska cike da rashin imani da tausayi. Tun Kamal yana iya ihu saboda tsananin azaba da raɗaɗi har ya daina, sai sauke wata wahalalliyar ajiyar zuciya yake yi. Sai da ya yi mishi kaca-kaca da fuska yanda ko ya rayu fuskar ta yi dameji kenan har abada. Sannan ya ɗauko gishiri ya barbaɗa mishi. Tsananin azaba da raɗaɗi ya sa Kamal ya ƙara somewa, nan take sa suka kwance shi suka watsar da shi a ƙasa. Dukan shi suka ci gaba da yi suna tattaka shi da kwafta-kwaftan takalman ƙafafuwansu. Tamkar sun samu kayan wanki. Dakatar da su yayi ya buɗe but ɗin motar shi ya ɗauko wani katon ƙarfe dogo mai matuƙar tsayi. Miƙa a Friday wanda yayi ya umarce shi da ya ci gaba da ɗaukar bidiyon, ya ƙarasa kusa da Kamal ɗin ya rinƙa buga mishi ƙarfen nan akan shi da duk wasu sassa na jikinsa. Tsabar duka ya sa ƙeyar shi ta fashe, take jini ya fara biyowa ta gurin, kusan duk jikin shi ba inda jini bai fita ba. Tattaɓa shi yayi ya ji sam babu alamar rai a tattare da shi, duk wani inda ake taɓa a gane in akwai sauran rai a jikin mutum ya taɓa amma bai ji alamu ba. Shi kanshi ya tabbatar wannan mungun dukan da suka yi mishi da irin azabar da ya gana mishi duk sauran ran shi dole ya mutu. Miƙewa ya karɓi wayar sai ya tsaye da bidiyon ya saka waya a aljihu sannan ya kalli yaron nasa yana sauke numfashin gajiya ya ce, "Ku ɗauki gawarsa ku je can hanyar Kaduna ku yasar da shi a cikin daji inda babu wanda zai tsinci gawarsa balle har a yi mishi sutura. So nake ya ruɓe a haka tsuntsaye su samu abin kalaci." Dariya suka fashe da shi gaba ɗayansu. Motar shi ya nufa ya ɗauko ɗaurin 50,000 guda uku ya miƙa musu. Kowa 50,000 kenan, sannan ya ja motarsa a guje ya bar gurin. Su ma ɗaukar gawar suka yi suka jefa shi a motar su, figar motar suka yi a guje suka bar gurin. "Gaskiya oga mugu ne, ka duba yadda ya kashe gayan nan ba tare da wani tsautsayi ba." Friday ya faɗi haka yana ƙara ɓanana wa motar wuta. "Kai, aikin ciyaman ne fa, Allah kaɗai ya san miliyoyin da zai ja akan aikin nan. Amma ya rasa abin da zai ba mu sai 50,000," Lawan ya faɗi haka cikin ɓacin rai. Ganin kashi 70 na wahalar aikin su suka yi. "To ya za mu yi, mun gode ai wannan abin da ya ba mu kake raina, albashinmu na wata 2 kenan fa." "Kai, Lawan fa ya faɗi gaskiya, mu ne da shan wahalar aikin nan. Gaskiya 50,000 ya yi kaɗan," Friday ya katse maganar da James yake yi shi ma ran shi a ɓace. "Kun san yadda za a yi ne?" Lawan ya tambaye su. Girgiza kai suka yi alamar a'a. "Mu yarda gawar nan kawai mu yi tafiyar mu, ko yanzu ai mun yi nisan da ba za a same shi ba." Amincewa suka yi da wannan shawarar, don haka Friday ya gangara da motar gefen titi ya ɗan shiga daji kaɗan. Sai da suka tabbatar babu mota mai tahowa sannan suka yarda gawar a jikin wata bishiyar mangwaro suka ɗauki Jakar kayan Kamal ɗin suka jefa a jikin gawar, sannan suka figi motar su suka ƙara gaba da matsiyacin gudu kamar masu gudun ceton rai. Daga nan bai koma ofis ba, gida ya nufa kai tsaye, zuciyarsa cike da matsanancin farin ciki da nishaɗi. Labarin zuciya an ce a tambayi fuska, ko daga yanda ya yi sallama a gidan ya isa ya bayyana yau a cikin walwala yake. Amsa sallamar ta yi a wulaƙance ba tare da girmamawa ko mutuntawa ba. Tana tsugunne bakin rijiya tana wanke robobin da take sakawa kajin da take kiwo ruwa. Ranta a ɓace yake da shi, shi yasa ta tsuke kumbutsin bakinta ta ƙi mishi ko sannu da zuwa. Jira take ya taɓo ta ta zazzage bala'in da zai sa dole sai ya biya ta bashin 5,000 inda take bin shi. Sati 2 kenan da ya zo a fujajin ya kalallame ta da daɗin baki ta bashi aron 5,000. Bayan ya yi mata alƙawarin tare da rantse mata da girman Allah ana masa albashi zai biya ta kuɗinta. Har ma ce zai ƙara mata da 3,000 kyauta. Kwaɗayi 3,000 in ya sa ta yi kumajin bashi 5,000 ɗin. A lissafin ta yana bata za ta ɗauki 8,000 ɗin ta siyo abincin kaji. Ta yau kwanaki 3 da yi masa albashi ba 5,000 ɗin babu 3,000. Sai yawo da hankali yake mata, ta yi rarrashin, ta yi mitar, ta yi tsiyar, amma duk ba su suka sa ya bata kuɗin ba. Dije ko arzikin sani da zuwan ba zan samu ba kenan, ya tambaye ta a lokacin da yake ƙoƙarin cire takalman sa a ƙofar ɗakin. Sama da ƙasa ta kalle shi ta watsar ta ci gaba da aikin da take ji take idan har ta buɗe baki da nufin tanka masa to tabbas ashir za ta tsutsura masa. Shi yasa ta ba banza ajiyarsa. Idan kin gama shigo ki karɓi kuɗin ki, na san dai duk akan shi ne kike wannan ciccijewar kina huci kamar kububuwa. Ai kafin ya rufe baki tsilim ya ganta a gabansa, fuskar ta kunshe da murmushi tana sussunna kai. Ita a dole tana kunyar masoyi abin ƙauna. Dariya ya kalle ta yar cikul a gabansa da yake gajeruwa ce ba ta da tsawo. Ɗakin ya shiga ta bi bayansa, ko zama ta kasa yi tsabar zumuɗin ya biya ta. Ta siya abincin kaji, ita ta 5,000 ɗinta take yi ma ta haƙura da ƙarin 3,000. 20,000 ya ɗauko a aljihun gaban rigarsa ya ƙirga ya miƙa mata su gaba ɗaya. Wacce ta yi kamar kura ta ga nama, idanuwanta a zazzare take kallon shi alamun neman ƙarin bayani. Ki ƙara jarin kiwon kaji, ya ce mata a taƙaice. Tsabar murna da farin ciki tsalle ta yi ta haye jikinsa ta rungume shi tana godiya, ƙoƙarin lalabar bakin shi ta sumbace shi take yi. Shi kuma sai kawai da fuskarsa yake yi, banda hamami da warin ɗakin kaji babu abin da jikinta yake yi. Dama dai ita ƙazama ce ta bugawa a jarida, idan ba dare ne ya kawo jiki ba ba ta yin wanka. A wasu dararen ma idan ta gaji sosai barin wankan take yi su haɗu washe gari. Ai ba ibada ba ce da kullum sai na yi wanka. Amsar da take yawan bashi kenan idan ya nemi kusanci da ita akan shimfiɗar sai ya fara mata korafin ba zai wanka ba. Da wayo da dabara ya zare daga jikinsa ta matsu a gefensa fuskar ta da murmushi. Wani ɗan tunani ta yi ta kalle shi tana farfar da gashin ido don ta burge shi. Masoyi, baka biya ni bashin 5,000 ɗina ba fa. Baki da hanci buɗe yake kallon ta yana mamakin masifaffen son kuɗi irin nata. Nan take ya haɗa girar sama da ta ƙasa ya ce, cire 5,000 ɗinki a kuɗin nan ki dawo min da 15,000 ɗina, na fasa ƙara miki jarin. Da sauri ta tashi a gefensa tana ƙara damƙe kuɗin. Haba masoyi, daga wasa, na gode, Allah ya ƙara buɗi, bari in je in siyo abincin kaji a kasuwa yanzu zan dawo. Hijabinta ta figa a jikin ƙofa ta fice da sassarfa tana jin shi yana ihun ta dawo ta ja mishi ruwan wanka ta yi baris da shi. Gani take tsayuwar minti 10 da kuɗin nan a hannunta zai sa ya canza shawara ya ƙwace kuɗinsa. Ruwa ya ja a rijiya ya sallo wanka ya shirya fis da shi ya ɗibi kaya kala biyu ya zuba a cikin jakar matafiya. A zuciyarsa yake tunanin lallai dole yi kwana 2 da zazzafar karuwarsa ni da bebi. Daman ita take cinye duk wani tattali da tanadin duk albashinsa. Yana masifar son yarinyar saboda inda zai saki kuɗi da muninsa da komai take haɗawa ta nuna mishi matsananciyar kulawa. A duk cikin kwanakin da ya biya kamar sarki take tafiyar da shi, ga wani fitanannen kuma sihirtaccen kamshi da zaka ji a kowane lungu da sako na jikinta. Bai nufi gidan ciyaman ba a ranar, sai washe gari da safe iske shi da daddaɗan labarin. Yallaɓai, aikinka ya kammala fa, labarin Kamal ya ɓace ɓad daga doron ƙasa kamar yadda ka buƙata. Baki buɗe ciyaman yake kallon sa da mamaki fal fuskarsa. A haba dai da wurwuri haka ya ƙara tambayar, fuskarsa na bayyanar murmushin jin daɗi. Ƙwarai ko, ai zazzafar bincike na yi wajen neman inda ya shiga, sai daga ƙarshe na ƙwamuso shi a Kaduna, ya ƙara da ƙarya don bambama aikinsa. Bari dai ka gani don kore duk wata shakka da kokonto a zuciyarka. Nan take ɗauko wayar sai ya kunna mishi bidiyon da ya ɗauka lokacin da suke gana mishi azabar har zuwa inda ya rinƙa tattaɓa gawar don tabbatar da ya mutu ko yana da sauran rai. Murmushi ciyaman yake ta yi har zuwa ƙarshen bidiyon, tsabar farin ciki ya sa ya ƙara danna file ya sake kallo har ƙarshe. Ya sake kunna a karo na uku ya kalla, daga nan ya mika mishi wayar. Ya yi kyau DPO, amma ka tabbatar ya mutu. Ciyaman ya tambaye shi yana ƙure shi da ido, tamkar yana tsoron kar ya yi mishi ƙarya ko ya yaudare shi.
Ƙwarai ko yallaɓai, irin wannan azabar da na gana mishi ai ko dai 10 ke gare shi duk sun mutu. Dariya suka yi gaba ɗayansu sannan shiru ya biyo baya. Amma duk da haka na so a ce ka yanke mishi mazantakarsa kafin ka kashe shi, ya faɗa cike da rashin imani da tausayi muraran amaryarsa. A zuciyarsa babu abin da yake tunani sai irin yadda aka dandake Ado kafin ya bar duniya. Gaskiya wannan yaro sai Allah ya masa hisabi tsakaninsu, ya cutar da shi ba kaɗan ba. Ko yanzu da zai ga gawarsa tabbas sai ya yi gunduwa-gunduwa da duk sassan jikinsa. Shiru ya yana nazari don kar ciyaman ɗin ya nemi hana shi cikon kuɗinsa. Ya manta shaf da batun bandakar da tabbas sai ya aikata wa Kamal ɗin. Yanzu saura cikon kuɗinka ko? Nan take saki fuskar shi sannan ya gyaɗa kai alamar haka ne. Wannan karan mata ya rubuta mishi na naira miliyan 1 sannan suka rabu dukkansu suna farin ciki. Shi ciyaman yana farin cikin ɗaukar fansar kisan da aka yi wa Ado ne, shi kuma DPO yana murnar samun maƙudan kuɗaɗen da idan ta albashinsa zai bi sai ya shekara 2 bai samu ba. Amma cikin kwana ɗaya ya same su, lalle wannan abin farin ciki ne a gare shi. Shi kenan ya sha kwana ya fita daga masu sahun masu rufin asiri ya koma sahun masu arziki. Sake dafa cek ɗin yayi yana jin sassanyar nishaɗi na kwaranya a cikin maƙwallatan zuciyarsa. Da mungun gudu take tuƙa motar tana bin tattausar muryar Umar M Sharif da ke fita a cikin sifikar motar a cikin waƙarsa ta Rariya. So take ta shiga garin Kaduna kafin a kira sallar magariba, shi yasa ta rare motar tana bata wuta a 160 tana wuce duk motar da ta sha gabanta. Ziyara ta kai wa babbar ƙawa kuma aminiyarta da take aure a garin Kano. Tun jiya da yamma ta isa Kano, ta fito yau da rana. Ta so ta yi sammakon dawowa saboda yanayin aikinta, amma dole sai da ta kai ƙarfe 2 na rana kafin ta samu fitowa. A hakan ma ba da son ran Firdausu da mijinta ba. Al'amarin ƙarfen Nasara da bai da tabbas, a hankali motar take rage gudu ba tare da ta tsaida ta ba. Don haka ta yi hanzarin gangarawa ta gefen titi, a hankali take tafiya har motar ta tsaya da kanta ba tare da ta kashe ba. Kallon sitiyarin ta yi tana mamaki, shekaran jiya ta ɗauko motar daga gurin bakanike, amma yau kuma ta sake tsayawa. Tsaki ta ja ta kashe motar ta zara kiɗin ta buɗe ƙofar ta fita waje bayan ta ɗauki wayarta da jakarta. Jingina da motar ta yi tana tunanin waƙar farawa. Ga yau hanyar babu zirga-zirgar motoci sosai, ga rana da ake tsananin kwalawa kamar ba la'asar ba. Bakaniken da yake mata gyaran mota ta kira tana sanar da shi abin da ya faru. Hajiya, yanzu kina ina ne? Ya tambaye ta daga can ɓangaren. Ina hanyar dawowa daga Kano ne fa, na kusa shiga Zaria. Ko kana da wanda zaka kira a Zaria ya zo ya duba min ita in samu in karasa gida? Ai Hajjaju, kayan ki ya tsinke a gindin kaba, ni ma ga nan a Zaria, ga nan zuwa yanzun nan. Ya katse ta da faɗin haka. Oke tam, ina jiran ka, kayi hanzarin tahowa don Allah. Tana gan faɗin haka ta katse wayar har za ta koma cikin motar ta zauna, sai kuma ta yi tunanin ta ɗan miƙe kafa zuwa farko farkon dajin kafin bakaniken ya ƙaraso. Jakar da ta ɗauka ta rataya a kafaɗarta ta kulle motar ta gangara ta sauka daga kan titin don ta miƙe kafa. Mungun gaman da ta yi yasa ta ƙwalla ihu a gigice, ta yi diri-diri ta yi gabas ta yi yamma sannan ta dawo ta ƙame guri guda. Numfashi ta ji a tsorace tana ƙoƙarin daidaita kanta tana inda take ta yi a sanyaye kuma cike da tsoro ta karasa kusa da gawar mutumin tana kallon sa. Tausayi fal da fuskarta, ‘yar ƙaramar kyamara ta ɗauko a cikin jakarta ta ɗauki hotunan gawar har kala huɗu. Sannan ta maida kyamarar cikin jaka, tsugunnawa ta yi tana kallon sa. A zuciyarta take tunanin ko su waye suka yi mishi haka. Sanin gaiba sai Allah. Bata san iya tsawon mintunan da ta ɗauka tana kallon shi ba sai ƙarar wayar ta ne ya dawo da ita cikin hayyacinta da natsuwarta. Gare na iso gurin motar kuma ban ganki ba, abin da bakanikin ya ce mata kenan daga ɓangaren shi bayan ta ɗaga wayar. Gangarawa ta yi zuwa gurin motar da yake babu nisa daga inda gawar take zuwa bakin titin. Hajjaji, lafiya kuwa? Ya tambaye ta bayan ya lura kamar a hargitse take. Babu lafiya Malam Isa, ta amsa da ƙyar sannan ta yi mishi umarnin ya biyo ta. Ta jagorance shi zuwa gurin gawar. Lokacin da ta nuna musu gawar da ta gani matsacin gefe ya tsorace ya dafa kanshi da hannu bibbiyu kamar ba namiji ba. Hajiya Khadija, wannan fa? Ya tambaya yana nuna mata gawar da yatsar manuniya. Yanda ka gan shi haka na gan shi, ka yi sauri ka gyara motar mu wuce da shi zuwa asibiti a yi binciken dalilin mutuwar shi. Haba Hajjaju, da ganin gawar mutum baki san daga inda yake ba, baki san wa ya kashe shi ba, ki ce zaki tafi da shi. Ki bar shi kawai ya ƙaraci warinsa ya ruɓe, ya isa dan Allah. Yanzu kai idan gawar ka ne zaka so a barka a haka har ka ruɓe? Ta tambaye shi ranta a ɓace, girgiza kai yayi jikinsa a sanyaye. To imanin ɗayan mu baya cika har sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa, hadisi ne ingantacce. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.